Ne shiru ban yi miki magana ba, to tabbas zan shiga fushin Ubangiji, saboda abubuwan da ke aikatawa ya wuce ne mai hankali, ya koma na jahilai.
Kamal, me isa kake son jifata da kalmar jahila a lokacin da kake min magana?
Saboda babu abin da ya fi dacewa a kira ki irin jahila. Daga ina ki, Habiba? Wannan kika ɗauki rayuwar aure ne kam? Kin ɗauki rayuwar aure kamar rayuwar dabbobi ne ko me?
Ya isa Kamal, me isa kake yawan surutu ne da tsegumi ba ɗaukar mataki? Idan ka isa kai Kamal ne, ka ɗauki mataki mana. Ka ɗauki matakin da kake ganin idan ka ɗauka zan iya denawa.
Ke kin san ni, kin san waye ni. Wallahi ban da darajar ƴaƴa da yake tsakanina da ke, ban da darajar dangantaka, tuntuni da na rabu da ke saboda baki da wani amfani a gurina. Kin ishe ni.
Iftila'i, iftila'i.
Na ji daɗi da ka furta wannan kalma da bakinka. Zan so ka ɗan maimaita min ita.
Na mare ki, Habiba. Na kuma gaya miki kin ishe ni, baki da wani amfani, baki da sauran mutunci a gurina. Sai ne ki duk abin da kika ga zaki iya, na da ke ki.
Kamal, ina so ka sani ka da ki ƙarshen zamana da ni da kai. Wallahi ka da ki aurenka.
Habiba, idan kika tafi kada Allah ya sa ki dawo. Ki gani, ba zan ci gaba da rayuwa ba, ba zan ci gaba da cin abinci ba, ba zan iya ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yana ba.
Iftila'i, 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 iftila'i ne.
Ire-irenku ku kuke lalata yara, ku cutar da uwa. Idan yara sun lalace ku ce uwa ce, idan kuma sun gyaru naku, to ni ba zan taɓa yarda da wannan ba.
Habiba, wannan magana naki ba haka yake ba, ba ma daidai ba ne, hankali ba zai yana hutawa, yana bacci domin samun nutsuwa. Ke ki da naki 'ya'yan da kika haifa a cikinki kina azabtar da su. Wannan abu da me ya kama haka?
To ko za ka zo ka rama musu ne, tunda na ga abin naka yana nema ya haura tunanina.
Iftila'i, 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 iftila'i ne.
Ku yi haƙuri. Ummi, share hawayenku. Ku daina kuka kada kanku ya ciwo, kun ji? Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ku daina kuka.
Kamal, yaya da hankalinka da komai za ka biye wannan yarinya ka aikata wannan aika?
Kuma na yi haƙuri da ta iya daidai gwargwadon yadda zan iya. Amma ƙure ni ta yi sai da ta ƙure ni har bango, shi yasa na ɗauki matakin da na ɗauka.
To amma Kamal, ai da hankalinka da nata ba ɗaya ba ne ba. Ka gani? Ya ina shirin yaban ka sallah ka kasa alwala.
Kuma duk fa mutumin da ya ji magana tsakanina da Habiba, to zai tabbatar da cewa na yi ƙoƙari, kuma wallahi kowa ya sai ya yaba mun iya gwargwado.
Na ji. Ka ga abin da ya saka har muka haɗa wannan aure ni da yaya. Saboda na san yarinya a lokacin da tsatsiyar yarinya ce, ban san me yasa yanzu ta zama haka ba. Ka gani? Kuma ai ko ba komai ka tausaya saboda 'ya'yanka, ko albarkacin yaran nan ka tausaya masu.
Wannan dalilin shi yasa na yi ta haƙuri da ita har muka kawo matsayin da muka kawo. Idan ba haka ba tun da na rabu da ita kuma. Saboda abin ma da ya fi da ni shine yadda ta zaƙe wajen bin mazaje a waje, tana aron motocinsu tana yawo da shi.
To yanzu abin da za a yi, dama ɗazu yaya ya bugo min waya, ya ce mu je da ni da kai za a zauna gaba ɗaya a tattauna game da matsalar 'ya'yanku. Saboda haka yanzu daga nan ma bari in je in ɗauko mayafina sai mu wuce can kawai.
To shi kenan, wuce.
Wannan shine dalilin da ya sa muka zauna don mu tabbatar da mafita da sauransu.
To shi kenan yaya, ai duk abin da ka shirya duk ɗaya ne, mai kyau ne. Tunda ma Allah ya sa ga yaran suna tare, sai a san abin da za a tattauna.
Gaskiya al'amarin yayi tun da gasa a zaune ai ya zo ma da sauƙi.
Kai Kamal, me yasa baka zo gida da maganar an tattauna ba? Ka yanke hukunci kai tsaye.
A abubuwan nata ne gaba ɗaya sun wuce duk yadda mutum yake tunani. Shi yasa kwata-kwata ban so ma wani ya ji wannan abin ba. Amma na yi ta ƙoƙari in shanye abin a cikina. Amma abin ya gagara har sai da ta kawo mu ga wannan matsayin.
Ke, kina jin abin da ya faɗa. Wannan irin laifi kika aikata har ya yanke wannan hukunci tattare da cewa da yana haƙuri da ke?
Eh, yana yawan ikirarin ina masa laifi, amma ni ban ɗauki wannan laifi ba. Na ɗauke shi kawai kishi ne da zargi irin nasa.
Ke? Abin da ya kamata kenan ki gaya mijinki.
Ai wannan kaɗan kenan daga cikin irin baƙaƙen maganganun da take gaya mana.
Gaskiya ne, dole ka faɗi haka. Tunda ka zo gurin da idan kai magana ana goya maka baya, dole ka saki baki kana ta surutu kamar indararo. To wannan ba daidai ba ne.
Ya isa, ba sai kin ce komai ba. Wannan duk abubuwan da kika a nan wajen ya tabbatar mana da abin da ake nufi. Sai ko magana ta gaba. Shi ya sa muka gayyato malama don ta gaya mana abin da musulunci zo da shi a cikin wannan al'amari.
To, bismillahir rahmanir rahim. Malam Kamal, ba abin da ya kawo wannan abu illa maganan yara. Shi ya kawo muku wannan matsala. Kuma kar ku manta, ba za ku rabu da su ba. Kun san har abada ba yadda za ku yi da su, ba za ku iya rabuwa da su ba. To ke Malama Habiba, yanzu menene kike so?
So nake ya bani yarana.
Wannan kuma kin farta abin da ba ma zai yi ba ko kaɗan. Ki isa wallahi.
Me yasa za a baki yara? Ba shi da mahallin da zai zauna da su ne?
Saboda in sa su a makaranta, in ba su abinci mai kyau da sauran ababen rayuwa.
To shin kina nufin cewa ba shi da abincin da zai ci da su?
Kwarai ba shi da shi. Ba shi da abin da zai ciyar da su. Idan har yana da shi, to zai ciyar da su da abu ne mara kyau. A bar shi ma a ce yana da shi. Ba shi da inda zai kwantar da su, sai dai in kan titi zai je ya dinga musu shimfiɗa.
Kina nufin ba shi da muhalli?
Kwarai da gaske.
Ko a ina kuke zaune da shi?
A gidan haya muke. Kuma ni ce nake ɗaukan ɗawainiyan biyan kuɗin gidan haya. Ni nake biyan kuɗi. Duk shekara ni nake cire naira 250,000 in biya. Kuma na yi imani ba shi da wannan kuɗin, ballantana ya iya biya musu. Kuma yanzu na bar gida, na sake gida. Kuma na yi imani ba zai iya biyan wannan kuɗin da nake biya duk shekara ba, 250,000.
To Malam Kamal, ka ji abin da ta faɗa, ka yarda da abin da ta faɗa?
Eh, haka ne. Gaskiya a yanzu dai Allah bai hore min abubuwan da zan ɗauki ɗawainiyarsu ba. Amma zan iya kai su wurin mahaifiyata in ajiye su kafin Allah ya hore min.
A'a, ba zan ɗauki yara ba. Ai ka riga ka san irin zaman da nake cikin gidan miji.
Kuma matsalar shi ne idan aka bar su a gurinta za su iya wulaƙanta.
To wani tabbaci kake da su? Mahaifiyarsu ce fa ita ta haife su. Ai ba za ta cutar da su ba ko?
Gaskiya ne, Kamal. Ko a musulunce, kai ya kamata a ce ka riƙe 'ya'yanka. Dama. Balle kuma ga abubuwan da ya zo ya shiga tsakani. Tun da haka ya faru, to gaskiya ne a bata 'ya'yanta ta riƙe su. Abin da za ka yi kenan. Amma idan kana riƙe da su, tana riƙe da abinta, ɗan kwana 7, sati ɗaya, ko kwana 2 3 ne ma, idan da hali za su dinga zuwa kana ganin su, kai su ma suna ganin ka. Ɗan abin da Allah ya hore maka za ka ba su na abincin da za su ci. Allah ai ba zai hana ka ba ɗan abincin kwana 1, 2, 3, har kuma lokacin da Allah zai hore maka ka samu ka karɓi 'ya'yanka su zauna a gurinka.
Zan iya barin su a gurinta kafin Allah ya hore min abin da zan zo in ɗauke su.
Iftila'i, iftila'i.
Ga yaran nan na kawo miki. Tunda kin nace kin matsa lallai lallai sai an kawo su. Ga su nan, duk da cewa dai na san dalilin da ya sa kika nace sai an kawo su.
Ai daman na gaya maka, sai na saka ka cikin damuwa. Sai na tayar maka da hankalinka, musamman gashi baka da ko sisi. Ka ɗauki son yaran nan ka saka a cikin zuciyarka? Shine naga babu abin da ya fi dacewa da kai illa in raba ka da su.
A kuskuren da kika yi shine kin manta cewa babu abin da yake zama permanent. Wannan rayuwa akwai ƙarshen shi.
Naji, ai ko kura ta rame, karnuka ba za su yi taɓa mata wawa ba. Abin da yau ta yi, gobe raguwa ce, don yau ta girme ta, kuma ba a kamo ɗazu idan ta wuce, sai dai a ce sai an jima.
Ai sannu ba ta hana zuwa. Yara dai yara na ne. Ga su nan kuma na kawo miki su. Amma fa ki sani, duk girman gari idan babu jama'a cikin garin, to shi kanshi sarkin garin ba zai yi mulki ba. Duk girman gamman da yake kanki ba ki isa ki ɗau duniya ba. Duk kuma rainon shaho baya taɓa kama da na shirwa.
Haka dama borin kunya yake, sai a naɗe shi da tabarmar hauka.
Ga su nan.
Iftila'i, iftila'i, iftila'i.
Daddy! Daddy! Ina za ka tafi ka bar mu?
Ki haƙuri. Ban tafi ba, zan sake dawowa, kin ji?
Daddy, wallahi ba zan iya zama a wajen Momi ba, dukan mu take yi.
Ku yi haƙuri. Ki jure duk abin da za ku gani. Wata rana zai zamto labari.
Iftila'i, iftila'i.
Kaɗan kenan daga irin abubuwan da zan
Ungwa kama hannu na ka riƙe ko ba za mu sake gamo ba. Ka sani da kai ɗaya na saba kamar ka ba zan maida ba. Soyayyar ka tuntuni ta kama ni in cire ba za ni iya ba. In na yi haka kai na yi dubawa kar ka bar ni in zama gawa.
Amana tun amana na baki a baya sai ki kai yadawa. Ga irin ta nan yanzu kin zo kina ta yin kokawa. Ba za ni ya da ke ba ki sani, amma komai yana sauyawa. In ni kika cuta ki sani na barki da sarkin kowa.
Zana so ka ɗan saurare ni, akwai batun da zana gaya ma. In ka bani dama zan so karkace ina ɓoye ma. Na daɗe ina so in san ta hanyar da zana gaya ma. In ka ce da ni ka ban dama zan faɗa cikin gaggawa.
Ina barki da Allah ki sani komai kika yana dubawa. Yanzu ibtila'i ya zo gunki ba hanya ta yin kaucewa. Ana ta faɗa miki tun farko amma ke baki kulawa. Yanzu dole ne ki gyarawa, ya kamata ki gaggawa.
Ba ni san batun nan da kake gashi ka saka ni hawaye. Rabuwa da ni da kake sanyi ji nake kamar ƴar maye. Ma'ana idan baka gane ba ji nake kamar ƴar yaye. Kar ka bar ni domin Allah roƙon da nake da ɗayuwa.
Na faɗa biki mini komai ba, yanzu gashi yayi wucewa. Yanzu gashi ke ce kika zo kina biɗan in yau yafewa. Tashi tashi je kiki ƙyale ni, zana yau dubawa. Komai yayi farko ƙarshe nasa za ya zo cikin gaggawa.
Sannu fa.
Sannu da.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Ina fatan dai akwai kaya masu kyau ko sababbin zuwa. Zainab. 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 Miƙo min fulan. Zainab. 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 Miƙo min ruwa. Ni ba kya ji sai a cikin ki. Kamar sani da zuwa. Ina fatan ka san me ka zo yi nan.
Ƙwarai da gaske, Alhaji Sani ne ya turo ni.
Barkanka da zuwa. Da fatan za ka bi umarnina da duk abin da nake so.
Insha Allah. Saboda dole ka yi biyayya ga duk mutum da kake aiki a ƙarƙashin shi.
Good, na ji daɗin hakan. Ka gujewa dukkanin wani masifata. Tunda ka san me ya kawo ka. Ina fatan za ka kiyaye.
Insha Allah.
Makullin da na baka yanzu shine yake tabbatar maka da ka fara aiki. Amma ina da dokoki ba zan faɗa maka ba yanzu sai ka fara tuƙa ne za ka ji su a kunnenka.
Ina maraba da jinsu, ina kuma jiransu.
Sai ka fara aikinka sannan zan sanar maka da su kamar yadda duk wani ma'aikaci yake ƙarƙashina nake ba shi umarni kuma yake bi. Ina fatan za ka kiyaye. Za ka iya ka tashi ka tafi. Amma ina so na faɗi maka gobe da safen Allah ya kai mu ƙarfe 7:15 ta yi maka a bakin gate. Kuma in ka zo ka tabbatar da cewa ka wanke motar nan ka goge ta, kai ma kanka ka yi wanka, ka tsaftace jikinka. Saboda ina so za mu fita da kai. Dan ban na so ko minti ɗaya ka ƙara.
Na barki lafiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, baba ya ne?
Kai dai alhamdulillah.
Me ya faru?
Ba wallahi wato aiki ne na samu. Aiki babba, aiki na mutunci. Irin aikin da zan iya kama gida a cikin wata ɗaya.
In biya dukkanin wasu bukatuna a cikin wata ɗaya har in karɓo ma 'ya'yana a gurin wancan muguwar matar.
Kai dan Allah ka bari.
Wallahi na gaya ma.
Gaskiya na maka murna.
Ai ka bari kawai.
Dan haka ma haka ake son namiji ya zanto ba rago ba, dan ba a maraya sai rago.
Kwarai da gaske.
Kai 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 kai. Congratulations, bro.
Kamani, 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 kamani. Ai yanzu wato bacci nake so in yi da wuri saboda so nake in tashi da wuri.
Eh.
Dan ba na so in karya mata alƙawari. Da zarar 6 ta yi ka tashe ni kawai.
Ah, ka gani 5:30 ma zan iya tashin kafa.
Takardun ma sai na ce ka ansa? Haka a koya maka a gidanku? Daina kallo na! Ba na kallo na ba? Kofar ma sai na buɗe da kaina kenan ko? Wai me ke damun ka ne? Ina kana da problem. Buɗe min ƙofa da Allah.
Iftila'i, iftila'i, iftila'i.
Dokokina.
Magana ke ne?
Ni da waye a cikin motar?
Mu biyu ne, amma na ɗauka waya kike ne.
Dokokina suna da wuyar bi, amma idan ka bi su, za ka samu sauƙi. Ina so ka koyi zama shiru a rayuwa. Ba na son hayaniya, wa ya sa ka kunna rediyo? Har in ina so maka kunna min ni zan faɗa maka, kuma faɗa maka irin kaset ɗin da nake so ka kunna min. Don haka ya kamata ka gane, ka kiyaye.
Saminu.
Oh my God! Ah! Wannan wani irin rashin hankali ne. Ya zai muna tafiya kana tuƙi kuma kana ɗaukan waya?
Ai da zuba ki sanar da ni cewa babu ɗaukan waya ba ne.
Ina so ka gane cewa ni ba halin 'yan Najeriya gare ni ba. In muna tafiya da kai, ka daina ɗaukan waya.
Amma dama abin da nake so ki sani shine mutanen Najeriya ba kamar yadda kowa yake ɗaukan su ba ne. Ba duka ba ne aka taru aka zama ɗaya. Akwai na kirki, akwai na tsiya, amma na kirkin sun fi na tsiyan yawa.
Wai kai waye ne? Kuma wai kai wani irin mara hankali ne? Na faɗi maka ka koyi shiru, kuma ka daina kallo na. Sannan kuma ka daina kunna rediyo sai na cika kunna. Kuma ka daina amsa waya yayin da muke tafiya da kai. Amma zan so maka littafi na rubuta maka dokokina tunda ka kasa ganewa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Nake daɗe. Ta leta ce aka ce a kawo. A ranki daɗe, dama wata matsala ce nake so da kuma nake so zan gaya miki, kuma nake ɗan jin nauyin yin bayani.
Ina jin ka.
Ɗaki na ce jiya ta haihu da daddare. Kuma gashi abun ya abun nan.
Je ka, zan neme ka. Amma wa alaikum salam. Sanin da zuwa. Zauna.
Barka dai.
Yawa sannu.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ranke daɗe. Ya zuwa ne ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki.
Me ke faruwa, mama?
Yarinya ta aka kama da wani laifi wanda na tabbatar ƙarya ake mata.
Mama, kin zo kawo ƙara kenan. To gaskiya in kina so na fahimce ki, ya kamata ki faɗa min gaskiya abin da ke faruwa. Domin a samu hanyar da za a bi a toshe warakar da take ciki.
Malam, ji mana. Wai kai kullum sai na faɗa maka ka buɗe min ƙofa ka karɓi jakar hannuna?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
A'a.
Dadi sai.
Husna. Ummi. Yaushe kuka zo?
Dadi, yanzu ɗazu Baba Adam ya kawo mu.
Adam, ka burge ni amma. Wallahi kamar ka san babu abin da nake so in gani sai yaran nan.
Na lura da haka, shi yasa na je na ɗauko su da cewar kai ka bani izinin yin haka.
Amma na ji mamakin yadda aka yi ta yadda ta baka su haka cikin sauƙi. Ko dai ba ita ta baka su ba?
No, ba ta ƙasan ne. Sun yi tafiya da mijin da ta aura TJ, shine na je na ɗauko su.
Oh, TJ ta aura.
Eh.
So suna gidan tare da yaran kenan duka.
Gaba ɗaya suna gidan.
Ummi. Ya na ga fuskan ki a ɗaure, ko ba kya farin cikin ganin daɗi ne?
Dadi, ba za mu koma gidan Momi ba. Dukan mu take yi ko ba mu yi mata komai ba.
Duka?
Gaskiya Dadi, ni dai na gaji da gidan Momi, ko ba mu komai ba dukan mu take.
Tun da na ji Husna ta yi magana, to na tabbata akwai wani abu a ƙasa, saboda na san ba ta magana. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, Husna, ku daina kuka. Insha Allahu ba da daɗewa ba zan ɗauko ku in dawo da ku gidana. Kun ji? Ku yi haƙuri, ku daina wannan kukan, kun ji ko?
Dadi, wai mijin Momi, wai dan muna jin yunwa, Ummi ta yi magana shine yake dukan mu.
Ku daina wannan kukan, ku yi haƙuri.
Dadi, ita ma Husna har kneel down yake sa.
Adam. Adam. Da Allah idan ka tashi, kai ƙoƙari ka mayar da yaran nan yau. Tunda kun yi alkawari da su akan za ka mayar da su a yau ɗin, to ka mayar da su kada mu ja musu duka.
An fa gaskiya kamata ka je ka ɗauko yaran nan gaba ɗaya.
Wallahi duk ƙoƙarin da nake kenan. Shi yasa ka ga na haƙura na zauna a ƙarƙashin mace tana bani umarni yadda ta ga dama. Burina kawai in karɓo su in dawo da su hannuna.
Allah ya taimake ka kama.